Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhubbu Dayyan, kashi na 18. Bayan kwana 3. Yau ma kamar kullum, Nimra tana ɗaki sai da ta ji fitar Aryan Sultan a mota, sannan ta fito kai tsaye kicin ta shiga, saboda tsananin yunwar take ji. Ta fara fere dankalin Turawa tana bin waƙa a cikin wayarta, sai gyaɗa kai take. Duk gudun zomo dai dole wata rana ya faɗa tarko. Ta tsinkaya muryar da ta sa ta fere hannunta da sabuwar wuƙa. Tuni ta wullar da wuƙar ta fara yarfe hannunta, tana tsalle saboda azabar ta ji. Yankan ya zo mata a bazata ƙwarai, kamar yadda muryarsa ta zo mata a bazata. Takowa ya cikin izzarsa da kuma murmushi shimfiɗe akan fuskarsa. Ƙwai gidan sharri, da an taɓa ka da ka fashe. Yau kuma ba a taɓa ɗin ba ma, ka fashe da kanka. Ya ƙarasa magana yana matsawa kusa da ita. Hannun da ta ji ciwon ya kama, yana ganin yadda jini ke zuba sosai a yatsanta. Riƙo yatsan yayi, yana ganin fuskarta yadda ta haɗa gumi kamar ta zagi mai gari. Hawayen nan jaɓe-jaɓe duk ya cika fuskarta. Dariya yayi sosai, dariyar da sai da ya gaji dan kansa sannan ya shiru. Ya ga tana kallon fuskarsa da mamaki. Wayarsa ya ɗauko ya matso kusa da ita. Ba ta taɓa zata. Sai ganin hasken kyamara ido ɗaya ya kanne mata, yana nuna mata hoton daga hannunsa. Ke dama ba kyakkyawa ba, kin zo kina mutane kuka, fuska duk ta koma damammen kunu. Ya faɗa yana yamutse fuskarsa. Ita dai kallonsa take, domin wani tsoro ne ma yake ziyartar ta. Tana ganin binsa da kallo. Hannunta da ya yanke har a lokacin yana hannunsa, yana zubar da jini. Ƙoƙarin ƙwace hannunta ta shiga, sai dai ya ƙara riƙe sa sosai. Hannun yatsan ya kai cikin bakinsa. Ya tsotse ya shiga tsotsa, ita dai sai binsa take yi da kallo. Mamaki na ƙara daskarar da shi. Sai da ya wajen minti 1 sannan ya ɗago da kansa, ya sakar mata hannun. Ya ƙarasa wajen famfon ya ɗebi ruwa a hannunsa ya wanke bakinsa, yana yamutse fuskarsa har ya ƙaraso kusa da ita, ya ɗauke ta cak. Ya zaunar da ita kan kujerar da ke gefen kicin ɗin. Zauna abinki. Ya kalli kicin ɗin ya matso kusa da ita, ya tsugunna kamar mai neman wani abu. Ya fisge ɗan kwalin kanta. Ya goka ɗanye a ciki, ya mayar mata shi kanta, sannan ya kama yatsan hannun nata. Ya ɗaure da ƙyallen da ya yanka a ɗan kwalin nata. Sannan ya matso ya ci gaba da fere dankalin da ta fara ferewa. Sai da ya fere wanda yake tunanin ya ishe su, sannan ya mayar da sauran. Ni fa ban son mace mai shegenci. Yanzu da duk ke ɗaya zaki cinye wannan abincin? Baki ta turo tana hararar ƙeyarsa. Ki harare ni da kyau, ya faɗa yana gyaɗa kansa, sai kuma ta zaro ido waje. Ni me zai sa na harare ka, Yarima? Bai juye ba, ya ɗora mai akan wuta, ya jira yayi zafi, sannan ya zuba dankalin da ya gama yanka shi siri-siri. Ya rage wutar ya ci gaba da juya shi har ya soyu, sannan ya juye. Ya ɗauko ƙwai ya fasa, sannan ya jajjaga attarugu kaɗan, ya yanka albasa. Ya zuba Maggi Star guda biyu, ya zuba a cikin ƙwan. Sannan ya kaɗa ya soya shi. Ita dai sai bin take da kallo tana mamakin sa. Ga ƙamshi ya gama cika mata ciki. Har ya gama ya dafa masa ruwan shayi da ya sha kayan ƙamshi. Sana ya kashe gas ɗin ya wanke kayan da ya ɓata. Tashi ki taya ni kaiwa dining, ya faɗa yana bata flask ɗin shayin. Karɓa ta babu musu, yana haɗa mata da kofuna biyu. Sannan ya ɗauki plate guda biyu da na soyayyen ƙwai da kuma na dankalin. Ya tara ta a zaune ta rabka tagumi tana tunanin abin yi. Har ya zauna a ɗaya ya ajiye mata kogin. To gimbiya uwar cinye man kaza, yau sai a cire tagumi ai. Ya faɗa yana ajiye mata abincin. Da kansa ya haɗa mata shayin yake bata a baki. Ita fa wannan halayyar tasa sam bata gane mata ba. Ta fi so ya fito mata a Aryan ɗin da ta sani, ba wai wannan sabon mutumin mai baƙuwar fuska ba. Sai dai bai bata fuskar da za ta Musa ba, ko kuma ta tuhume shi akan sauyin da ya zo mata. Ke, kar ki haɗe da hannuna fa, ya faɗa yana zame hannunsa daga bakinta. Murmushi tai tana kawar da kanta. Ni ba muguwa ba ce kamar kai Sultan, ba na cizon hannun da ya bani abinci. Ta faɗa tana kanne masa ido ɗaya. Murmushi yayi yana kawar da abincin daga gabansa, don ya lura ta ƙoshi kawai tana cusawa ne. Ni ma daga yau ba zan ƙara miki mugunta ba ai. Wancan ɗin ma dan na hukunta ki ne, ba wai dan ina so ba. Hannunsa ya miƙa mata yana kallon ta. Za ki iya yin abota da ni? Ya faɗa yana kallon fuskarta da murmushi akan fuskarsa. Kallon hannunsa ta kamar status, tana nazarin kalamansa da fuskarsa. So take ta karanci abin da ke zuciyarsa ta hanyar kallon fuskarsa.
Amma shekarunta sun gaza gane mata komi bayan gaskiyar da ke shimfiɗe a kan fuskarsa. Sai dai fa abu ne mai wahala a ce Hassan Haisam ke neman abota da ita. Sashen zuciyarta ne ke ƙara sanar da ita mutumin da ke gabanta ba Aryan Sultan ba ne. Kowane lokaci zai iya sauya mata ya koma shu'umin mutumin da yake wanzar da zalunci a gare ta. Ba za ki iya yin abota da ni ba ne, Nimra? Ya faɗa yana ƙoƙarin dunƙule hannunsa da shirin tashi daga kusa da ita. Hannunta ta miƙa masa a cikin sanyin jiki, sai dai ta kasa fahimtar kowane irin sanyi ne wannan. Zan yi abota da kai, Aryan Sultan, amma ina jin tsoron kada abotar ta zama mashimfiɗar zalunci a gare ni. Murmushi yana kallon ta da ban hannun nata da kallo. Kina da sharaɗi a cikin abotar ne bayan wannan? Ya sake tambayar ta yana ƙoƙarin shigar da hannunsa a cikin nata. Zan yi abota da kai, Aryan Sultan, idan har zaka iya sauke ji da kanka, idan har zaka daina kiran kanka mai kyau. Da ni duk abokina bana son wanda matsayinsa ya zarta wannan. Murmushi yayi yana damƙe hannunta a cikin nasa. Na amince. Ya faɗa yana limshe shanyayyun idanuwansa. Ni ma na amince. Ta faɗa tana murmushi. Akwai wani abu ɗaya fa, Nimra. Kamar me kenan? Ta tambaya tana kallon sa. Kin san abotar mu irin ta mata da miji ce, ba wai ta ƙawaye ba. Kenan zai kasance komi namu za mu yi shi ne a tare. Kamar me za mu yi tare kenan? Idan ina nan za mu yi girki tare, mu ci abinci da gyaran gida tare, sannan za mu yi wanka tare, bacci tare. Ido ta fito waje tana matsa fuskarta. A'a dai, banda barci da wanka gaskiya. Ta faɗa a cikin sanyin murya. To idan banda su, ta yaya abotar tamu za ta ɗore? Waɗannan abubuwan su ne suke ƙara danƙon zumunci, musamman tsakanin miji da mata. Ba zan na miki irin muguntar da na miki a baya ba. Ya faɗa yana karya wuyansa kamar dai yaron da ya zama abin tausayi. Shiru ya biyo baya na ɗan wani lokaci. Tana tunanin maganarsa da take jiyo ƙamshin gaskiya. Da ce zai aikata mata mugunta, to da tun lokacin da ya shigo ya ganta a kicin zai aikata mata abin da ya niyya. Tabbas ba shi da niyyar cutar ta, don haka abu ne mai sauƙi ta amince. Kamar yadda ta rusa a can baya. Numfashi ta ja ta sauke ajiyar zuciya. Shikenan, na amince. Yauwa, ya faɗa yana sakin hannunta, murmushi kwance akan kyakkyawar fuskarsa. Sai a lokacin ya janyo plate ɗin abincin ya fara ƙoƙarin ci. Hannunsa ta riƙe, bari na baka, ta faɗa tana murmushi. Sakar mata ya harɗe hannunsa akan ƙirjinsa yana kallon hannun nata da take ɗebowa tana kaiwa bakinsa. Har ya buɗe sai kuma ta tsaya. Ba za ka cije ni ba dai ko? Ta tambaye shi tana langaɓe kanta. Dariya ya tuno abin da ya taɓa mata washe garin kawo ta. Ba zan cije ki ba ƙawata. Wannan dariyar da kake ta meye ce kuma? Hannunta ya riƙo yana matso da shi kusa da bakin nasa. Yanzu ba zan bari ko da ƙuda ya cuce ki ba, balle ni da kaina. Kar ki manta, a cikin abota babu cutarwa. Ya ƙarasa maganar yana shigar da soyayyen dankalin bakinsa. Ido ta rumtse tana jiran ta ji ya cije mata hannu. Amma sai ta ji wani sanyi a hannun nata. Hakan yasa ta buɗe idonta sai ta ga yana hura mata iskar bakinsa. Hannun da na ciza nake lallashi don ina so gobe ma ya sake bani ba tare da ya ji tsoron zan cuce su ba. Kanta ta sunkuyar tana jin wani sabon kunyarsa. Karo na farko a rayuwarta da ta ji ta masa abu har take jin kunyarsa. Hannun da ka ba haƙuri ya haƙura, zai ci gaba da baka abinci a iya tsawon rayuwar da zai yi da kai har sai ka ce baka so da kanka. Ta faɗa tana zame hannunta daga riƙonsa. Sannan ta sake ɗibar dankalin tana naɗo shi a cikin ƙwai, ta matso da shi bakinsa. Buɗe bakin ya yi amsa, sannan ta ɗauko kofin ti ta kai bakinsa. Sai da ta ji babu zafi sannan ta matsar da shi kusa da bakinsa. Na fahimci kana son shayi, amma baka son wanda zai ƙona maka harshe. Idan har nawa harshen ya iya sha, ina ji a jikina naka ma zai iya sha, ba tare da ya ƙona shi ba. Sai da ya sha sannan ya lumshe idanuwansa yana kallon fuskarta da ɗan ƙaramin bakinta da ya iya mayarwa da mutane amsa. Wani ya taɓa faɗa miki bakinki ya fi komai kyau a fuskarki? Ajiye kofin shayin tai tana kallon sa sannan ta saki ɗan murmushin da ya lotsa kumatunta. Ba iya wani kaɗai ba, wasu da yawa sukan ce bakina shine kaɗai matsalata a halittar fuskata. Ni kaina na san da ba ni da shi da wasu matsalolin ba su matso kusa da ni ba. Ni fa ina magana akan kansa ne, ba wai aibinsa ba. Yayi magana yana zagaye yatsansa akan bakin nata. Riƙo hannun nasa tayi tana kallon sa cikin ido kamar yadda shi ma yake kallon ta. Kana so ka ce shi kaɗai ne mai kyau a fuskata dai? Ta faɗa tana kafe shi da idanuwanta. Murmushi yayi sannan ya ɗan taɓe bakinsa. Kin san me yasa yafi komai kyau a bakinki? Kai ta girgiza ba tare da ta yi masa magana ba, saboda shi ne garkuwarki. Koyaushe shi ke jan kaso mafi yawa daga rayuwarki. Na sani Sultan, na san akwai abu da yawa wanda da ba ni da shi da sai dai na yi a zuciyata.
Wataƙila hakan ya haifar min da bugawar zuciya da hawan jini. Ta ƙarasa maganar tana murmushi. Dariya mai sauti, sannan ya tashi daga kan kujerar da yake. Oya, zo mu je mu shirya mu fita anguwa. Ya faɗa yana sauko da ita daga kan kujerar da take. Ina za mu je da safiyar nan? Wani waje, waje mai kyau wanda ba a samun mutanen banza a cikinsa. Ɗakin da ta shiga amma riƙo hannunta. Kin tuna abotar mu? Akwai wanka tare. Kanta ta dafe. Wai tun yanzu? To me za a jira, gimbiyata? Ya yi magana yana rusunar da kai alamun girmamawa. Kai ta girgiza. Kayana fa? Akwai wani na musamman a can ai. Ya bata amsa yana riƙo hannunta. Fuskar har a lokacin da murmushi. Ba ta da zaɓin da ya wuce ta bi shi, sai dai tana jin wata sabuwar kunyarsa na diran mata a lokaci ɗaya. Tana jin nauyinsa mai yawa wanda ba ta taɓa tsammanin za ta iya jin sa ba. Dan Allah Aryan, a sauya wani abin a madadin wannan. Ba zan iya yin wanka tare da kai ba. Ba ma iya wanka ba, ko kayana ba zan iya cirewa a gaban ka ba. Ta ƙarasa magana tana langaɓe kanta da kuma haɗe hannayenta waje ɗaya. Alamun dai roƙonsa take. Ni ne ai zan cire miki kayan, na miki wanka. Ki abu ɗaya kawai zaki. Ya faɗa yana matsowa kusa da ita, da yana mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa. Wani abu ne zan yi? Ni ɓalle min maɓallin rigata, ki cire min. Ya faɗa daidai lokacin da ya zuge mata zip ɗin rigarta. Bai kuma tsaya jiran jin abin da za ta yi ba. Ya fara kokawar cire mata rigar. Hannunsa ta riƙo da ɗaya hannun tana girgiza kanta. Ka bari, ina jin kunyar ka gaskiya. Ta sauke masa hannun nasa sannan ta juya da zummar barin ɗakin. Idan kika tafi kamar kin karya alƙawari ne Nimra, domin mun riga da mun yi sharaɗi da ke akan hakan. Cak ta tsaya daga tafiyar take yi. Wannan ya bashi damar yin dariya a zuciyarsa. A hankali ya fara takowa zuwa kusa da ita, ya kwantar da kansa akan kafaɗarta, sannan ya zagaye hannunsa akan cikinta. Abotar ba irin ta kowa ba ce Nimra. Mu ma'aurata ne da muke da bambancin ra'ayi a tsakaninmu, sai dai zuciyoyinmu sun tarayya akan abu ɗaya. Wannan abin shine ƙiyayya da kuma ɗaukar fansa. Idan muka ci gaba da tafiya a haka, za mu cutar da kanmu ne, cutarwa mai yawa. Shi yasa na zaɓa mana wannan hanyar mai sauƙi ta yin abota da juna. Wataƙila hakan ya ba mu damar zama abu ɗaya, ya ba mu damar zama a inuwa ɗaya ko da a ce ba mu so junanmu ba. Za mu samu sauƙin jin ƙiyayyar da muke wa juna. Sai kuma gashi ke tun yanzu kin fara jan layi, kina shirin yin bori wa kyakkyawan tubalin da nake tsammanin na ɗora mana. Ni ba ina yin bore ba ne ga abin da ka buƙata, sai dai hakan ya min nauyi. Ina ga kamar na ɗauki kasada mai yawa ne Aryan. Ni mace ce mai rauni ta kowane fuska. Ba zan iya jure yin wannan abin ba, ba zan. Maganar ta ce ta katse saboda ganin rigarta ta sallaɓe a jikinta ta faɗi ƙasa. Kafin ta dawo daga tunanin da take kuma ta ji ta a sama tana yawo. Ni zan iya dukawa a cikinsu har sai na tabbatar da cewa ke ma kin koya. Ya faɗa yana sa ta a cikin ruwan wankan. Idanuwanta ta rufe gam ganin da gaske kayansa zai cire. Wai me yasa maza ba su da kunya ne? Maza irin Sultan, anya akwai su a wannan duniya? Sai dai bata samu amsar ta ba saboda jinsa da ta yi a kusa da ita. Yana watsa mata ruwan wankan. Gabanta ne ya faɗi sosai domin sai a lokacin ta tana da azabar da ya taɓa yi mata a irin wannan wanka. Amma kuma ga mamakinta yau wanka kawai ya mata, shi ma yayi sannan ya fito a kwamar ruwa yana saƙala tawul a jikinsa. Sannan ya fito da ita ya ɗaura mata tawul ɗin. Ya sake ɗaukar ta ya fito da ita ya ajiye ta a gaban madubi. Wata rana ke zaki mana wanka tun da yau na mana. Ya faɗa yana kallon fuskarta da har a lokacin take rufe da ido. Murmushi yayi sannan ya ɗauko abin busar da kai ya fara busar mata da gajeren gashinta. Yau dai ina ga zan taimaki wannan gajeren gashin mu je a sakaya mana shi da kitso. Ido ta buɗe ta kalle shi sai ya sa hannunsa ya rufe bakinsa. Ya fara warewa a yanzu. Dama na ji tsaffi suna cewa ruwan aure idan ya amshi mace har gashi yake fito mata da shi. Kanta ta shiga kokawar ƙwacewa. Tsaya mana ‘yan mata na gama ladana. Ya faɗa yana ajiye abin busar da gashin. Ni fa yanzu na fara tunanin anya ba haƙura za mu yi da wannan abotar ba, domin na lura baka sauya ba Aryan Sultan. Wannan jiji da kan naka har yanzu yana tare da kai. Ta ƙarasa magana tana danno baki gaba. Kallonta yake yana jin wani abu na masa yawo a tsakiyar kansa, wani abin da baya so ya faso daga kansa ya fallatsi zuwa bakinsa. Zuciyarsa kuma na ta ahuwa da son wuce iyakarta. Ajiyar zuciya baya ya sauke lokacin da ya ga tana kokwanto a kan shi, duk da ya yi ƙoƙarin ɓoye abin da yake yawo tsakanin ƙirjin shi da zuciyarsa, ya kuma ɗauka alƙawarin jajircewa. Shikenan, tunda baki yarda da ni ba, yayi kyau, na gode da haka ma. Cikin damuwa ya juya zai fita daga ɗakin, sai maza ta riƙo hannun shi tare da ƙura shi da ido, kallon take yi kamar ta ga sabuwar halitta, saboda sam ba wai ta amince da wannan sauyin ba ne.
Zuciyarta ta rabu zuwa kashi biyu ne. Ɓangaren farko yana mata nuni da ta kiyaye abin da Aryan yake mata, yayin da gefe guda yake nuna mata babu wani abu. Allah ne ya shigo da nashi ikon a cikin al'amarinsu, amma idan ta tuna irin taƙadarcin shi da ya nuna mata, sai ta ji baki ɗaya tsoron amince mashi ma ya ɗarsu a ranta. Sauke idanunta ta yi cikin kunya tare da amince mashi da su yi wanka, amma iya yau kawai, don ita ba za ta iya wannan gayyar kunyar ba. Ganin yadda ta sake fuskantar tare da kifa kanta a ƙirjinsa ya sa shi fahimtar amincewarta. Wani miskilin murmushi ya tare da lashe leɓɓansa yana kallonta. Wasu shafukan rayuwa Aryan ya buɗe musu mai cike da zallar kyautatawa tare da sadaukar da lokutan shi ga Nimra ɗin. Kyautatawar shi a gare ta yayi matuƙar yi, babu abin da zai shigo rayuwarsu bai fahimci soyayyar da Aryan yake nuna mata ba. Hatta mom ta fahimci sauyi daga yaronta zuwa surukarta. Fata ɗorewa da hakan ta yi musu. Yau ya kasance Litinin, tunda ta idar da sallar asuba ta fito zuwa kicin duba abin da za ta dafa musu ta yi, don haka cikin sauri ta mishi kunun tsamiya da soyayyen doya da ƙwai. Tana yi tana tsoron kadda ta yi azarɓaɓi. Haka ta gama sannan ta fito shirya mashi inda zai ci abincin, sannan ta shiga ɗakin. Ta same shi ya fito wanka kenan yana goge jikinsa. Da gayya ya nemi sake tawul ɗin da yake ɗaure a ƙugunsa. Ta juya da sauri cike da kunya, don ta fahimci sam Aryan bai san abin da ake kira kunya ba. Duk da dai akwai abin da ya sa ta mamakinsa a kanta tunda suka ƙulla abotar bai kuma neman ta ba. Asali ma nuna mata ya kar ta damu. Duk da ya shirya tsaf, amma sai da ya ƙwalla mata kira. Tana zuwa ya kalli wuyar shi yana buƙatar taimakonta. A sanye ta isa gaban shi ta shiga sanya mashi maɓallan rigar shi. Tana gamawa ta ɗauki jakar shi ta juya suka fito. Ajiye jakar ta a kujerar da ke zagaye da gurin cin abincin. A razana ta juya tare da sake ajiyar zuciya matsoraciya. Kin ji kunya. Me zan maki? Ƙasa ta da idanuwanta tana sake wani irin murmushi mai mugun ɗaukar hankali tare da shirya mashi abincin. Riƙo hannunta ya cikin nutsuwa ya sumbaci hannun, sannan ya kalle ta yana murmushi wanda ya ƙara mashi kyawu. Ranki shi daɗe, gimbiya, zauna mana. Girgiza kai ta tare da cewa ba zan iya zama ba har sai na ga Yarima na ya ci ya ƙoshi. To masu saurare.